To, Kwamar, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, mu duba wani kallo da ake ma jam'iyyar APC. Ana ganin cewa kai tsaye sai a ce kamar mu ma fara da gwamnoni, sai a ce kawai in ka koma jam'iyyar APC an baka ticket. Yanzu ma wasu gwamnoni, musamman ma irin jihar Kaduna, an ba wani dan majalisa kai tsaye ticket, kuma an ba wani dan majalisa shi ma kai tsaye ticket. Ya kake hango matsalolin da ake gani za ta fuskanta? Matsalolin sun fara zuwa kenan?
To, dama matsalolin ba wai sun fara zuwa ba, dama akwai su. Kuma wannan shine abin da ya rusa jam'iyyar da ta yi shura a baya, wadda ake cewa jam'iyyar PDP. Irin wannan abin da ake cewa internal democracy. An kai lokacin da babu shi, zaɓe ne ɗauka da ɗauki ɗora ake yi. To, wannan ya kawo wargajewar ita wannan jam'iyya saboda wasu suna ganin ba a yi musu adalci ba. To, kuma wannan jam'iyyar da ke mulki a yanzu sai ya zamo bata ɗauki darasi na abin da ya faru a baya ɗin ba. Duk da dai gyauran duk irin mutanen PDP ɗin ne wasu duk suka dawo nan ɗin, saboda haka mu ba mai mamakin ganin haka ba. Sai dai tunda demokuraɗiyya aka ce ake yi, shi kuma demokuraɗiyya abu ne na zaɓe. A zaɓe ne za a zo mutum ya tallata kansa, in mutane sun gamsu da maybe irin sun gamsu da nagarcinsa, nagartansa, to kaga za a zaɓe shi a bashi dama ya takara a kowane irin mataki ne. To, kuma a demokuraɗiyya ɗin ana da tsari na jam'iyyu. A jam'iyyu abin da suke da shi, ana da abin da suke cewa delegate. Ko ya zamo zaɓe na cikin gida, ya zamo wakilai ne, delegate ne za su yi, ko kuma abin da ake cewa card carrying members, wanda 'yan jam'iyya ne ga baki ɗaya za a tara su, ya zamo sun zaɓi wanda zai zamo shine zai riƙe tutar jam'iyya ya wakilce su a takara wanda za a yi. To, sai ya zamo kaga a tashin farko an zo an rusa wannan tsarin wanda ake da shi, shine A'a, rusa shi ne, saboda wannan ai abu yana nan a tsaye kuma ba za a aiki da shi ba.
An rusa ko an daina?
Kaga Eh, an yi mai karan tsaye.
ai karan tsaye.
To, kaga wannan ya nuna cewa babu adalci a tsari da tafiyar jam'iyyar, sannan kuma zai kawo rugujewar ita jam'iyyar, saboda wasu za su ji ba a yi musu adalci ba, za su kuma fita daga jam'iyyar. Kuma irin wannan ɗin shi ke kawo abin da ake cewa anti-party, wani ya koma ya wa jam'iyyar kafar ungulu, yana nan ɗin bai bar wurin ba, amma kuma bai goyi bayan ɗan takaran ba saboda rashin adalcin da aka yi masa. To, wannan shine abin da ake gani akwai yiwuwar zai iya faruwa ga ita wannan jam'iyya ta APC a yanzu, musamman ganin irin wannan ɗauki ɗora ɗin da ƙarfa-ƙarfar da take wa sauran 'yan jam'iyyar.
To, kuma mu duba tun lokacin da aka dawo 1999, irin Obasanjo yana da ƙarfin iko, amma duk da haka su MD Yusuf da dai sauransu, in zan tuna lokacin, duk sun shiga sun fito takara lokacin yana shugaban ƙasa. Amma yanzu abin da ake gani kawai, shugaban ƙasa ba mai iya takara da shi, gwamna ba mai iya takara da shi, irin a ce ana jam'iyya kamar yanzu a ce mai girma shugaban ƙasa, wato Asiwaju Tinubu, a ce yana da wanda zai takara da shi a primaries. Kana ganin wannan ci gaba ne ko ci baya?
A'a, ai wannan ai ba ma demokuraɗiyya ake ba. Shi fa demokuraɗiyya 'yanci ne. A kuma inda ake ba da ma cikakken 'yanci ɗin a irin wannan tsarin, ba ma a tsarin jam'iyyu ba, akwai abin da ake cewa independent candidate, wanda mutum ba ma sai ya alakanta kansa da kowane jam'iyya ba, kuma zai iya takara yayi tasiri. To, amma kaga a tsari ma wanda aka yi na jam'iyyu ɗin, gashi yanzu duk an bi an karya duk tasirin sauran jam'iyyu ɗin, ana ƙoƙarin a dawo da abin one party system da ake cewa, ya zamo jam'iyya ɗaya ita ce mai ƙarfi. To, kaga a daidai irin wannan lokaci ba za a samu mutane waɗanda suke nagartattu ne su ne za su wakilci mutane ba. Kuma duk wannan abun 'yan Najeriya su suka ba da wannan damar. Da a ce 'yan Najeriya sun fahimci irin 'yanci da ƙarfi da iko da suke da shi a irin wannan fagen, to duk wannan abin da bai faru ba, saboda duk abin zai ƙare ne a wurin masu zaɓe. Duk wanda ka ɗauko ka ɗora shi saboda son rai ko wani zaɓe ko wani ubangida da ike da shi, mutanen Najeriya su ne dai za su yi zaɓen. In ranar zaɓe yayi ba su kaɗa mai ƙuri'a ba, kaga ai duk an yi abin ba an yi ba a yi ba. To, amma da yake shi kan kanshi zaɓen ba wai ana sakan wa mutane mara ne su yi zaɓen ba, ana cika zaɓen ne da maguɗi da rashin daidaito, da kuma wurin faɗan sakamakon zaɓen duka akwai tababan cewa abin da aka zaɓa ɗin shine aka ambata. To, wannan shi ke ba su ƙarfin gwiwan yin abin da suke. Amma da a ce ana da free hand ɗin, za a yi credible election da ake faɗa, to zai yi wahalan gaske Ya zamo ana irin wannan abun, saboda duk mutumin da bai da farin jini, bai da aminci daga mutanensa, in ka ɗora shi, to lallai za su zaɓi wani a wata jam'iyyar ko a wani ɓangaren.
To, mu ƙarƙare da jihar Kaduna. Daga farko da ana raɗe-raɗin cewa gwamna ya ce a mara ma aminin shi Aminu Zaria. Daga baya bayan nan kuma aka zo an ce an ba tsohon sanata ta tsakiya Kwamar Shehu Sani, daga kuma baya aka ce majalisa ta Kaduna ta Arewa kuma an ba tsohon ɗan majalisar, wato Sama'ila Suleiman. Idan wannan magana ta tabbata, ya kake ganin siyasa za ta kasance? Kuma ana ganin wasu daga cikin waɗanda suke so su takarar sun ce ba gudu ba ja da baya, ko da gwamna ya ce ai mutum, su ma sai sun fito a yi da su.
To, wato mu ka san a ɓangaren mu na masu fashin baƙi da kuma kare haƙƙi na bil'adama, zantukan mu bai yi kama da na 'yan siyasa ba. Ai in ana maganar siyasa, ana maganar 'yanci ne. Wai batun cewa gwamna yana marawa wane baya, baya marawa wane baya, ya zaɓi wane, wannan duk bai taso ba a siyasa. Abinda aka sani siyasa shine a ba kowa 'yanci ya fito yayi wannan takarar. In na delegate ɗin za a yi, duk wanda delegate ɗin suka zaɓa fa ni'ima. In kuma na card carrying ɗin ne, na 'yan jam'i, waɗanda suke 'yan jam'iyya, su fito su abin nan. Amma wai a ce gwamna shine yake zaɓen wanda yake so, to kaga wannan ba demokuraɗiyya ba ne. Demokuraɗiyya shine a bada dama. Shi wane ne ya zaɓe shi?
Ma al'umma ne.
To kaga mutane ne suka zaɓe, saboda haka ya bar mutane su zaɓi wanda suke so, musamman 'yan jam'iyya, inda 'yan jam'iyya ne za su fidda ɗan takara, za a yi zaɓen fidda gwani, su bar a bar wa 'yan jam'iyya su abin nan. To amma da yake su ma masu yin siyasar duk sun riga sun rufe kwakwalansu, sai suka maida abin a hannun gwamna da wasu waɗanda suke iyayen gida. In ba haka ba, babu wani wanda zai kalli al'umma a siyasance ya ce ni wane na tsaida. A'a, mutane ne ke tsaida ɗan takara. Sannan kuma in an zo babban zaɓe, jama'a ne za su zaɓi wanda suke so a tsakankanin 'yan takara. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Saboda haka muna goyon baya duk wanda ke da muradi na yin takara a matsayinsa na ɗan jam'iyya, a je a fili daga a gwabza.
Kada su karaya.
A babu wani abin nan, a je filin daga a gwabza. In shi Kwamar Shehu Sanin ne ya samu nasara, fa ni'ima. In wanda ake cewa tsohon kakakin majalisa ne, shi ma duk ba abin nan bane. Amma a ce an ba wani, an danne wasu, to wannan rashin adalci ne a bayyane.
Ana nuna cewa kamar ma ya ci zaɓe kenan.
A to ya
A kai tsaye, tunda an ce ana fito a zazzaɓa ne, an ce an baka kai tsaye. Ai kamar da kake magana kenan, kana nuna cewa kenan ba dimokuraɗiyya aka yi ba.
A inda ya ci zaɓe a jam'iyyance.
A jam'iyyance muke magana.
ya zama ɗan takara ba, amma dai sauran kuma jama'a ya rage gare su, in babban zaɓe ya zo ko in sun ga ya yi musu, su zaɓe shi. Wannan shine. Amma dai zaɓe bai ci ba. Duk wanda aka kawo shi ta wannan hanyar, bani tunanin kuma zai iya cin babban zaɓe, sai dai in an yi maguɗi ɗin. Saboda maguɗin da ƙarfa-ƙarfa ya kawo shi har ya samu tikitin yin takara. To kuma ina ganin maguɗin ne da ƙarfa-ƙarfa ƙila shine zai ba shi dama a ambace shi cewa shine ya ci zaɓe. Wannan shine dai nazarin.
To kuma muna godiya.
Assalamu alaikum. Masha Allah.